Hankalin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars zuwa yanzu ya kwanta bayan da ƙungiyar ta Kano Pillars ta samu gagarumar nasara a wasan da suka fafata na wasannin mako na 30 na gasar Premier ta ƙasa a garin Ikene da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars. Pillars ɗin ta samu nasara da ci 3-1. Zuwa yanzu Pillars ɗin ta koma mataki na 12 a teburin gasar Premier ta ƙasa. Zuwa yanzu babu batun faɗuwa ga ƙungiyar idan har ta ci gaba da samun gagarumar nasara ko da a iya wasannin da ya rage mata ne a gida. A ci gaba da fafatawa a wasannin damben gargajiya da ake gudanarwa a nan Kano, an buga wasu daga cikin wasannin damben mota inda Shagon Sama'ila ya doke Shagon Abu, shi kuwa Ramadan galaba ya samu akan Mabino, Dogon Cisco daga Guramada da Yayan Tarasa daga Kudu. Yayan Tarasa shine wanda ya samu kaiwa zagaye na gaba. A wasu daga cikin damben kasuwa da aka fafata kuwa, Ribado da Shagon Abu an kammala damben babu kisa. Shagon Bagon Manca ya samu galaba ya kashe Shagon Shejin Shagon Gurbata. A ci gaba da fafatawa kuwa a gasar wasannin ƙwallon hannu na ƙasa da ake gudanarwa a babban birnin tarayya Abuja. Wasannin mako na 7 da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon hannu ta Kano Pillars ta samu galaba akan Niger United da ci 33 da kuma 14. Idan muka je wasan ƙarshe na gasar zakarun ƙungiyar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai, wasannin da suka ɗau hankalin kafatanin duniya, kasancewar gasar ita ce gasa mafi daraja a nahiyar Turai da kuma faɗin duniya baki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ci 1 mai ban haushi. Vinicius Junior shine ya zira wa ƙungiyar ta Real Madrid ƙwallo, kuma ya kasance jimillar kofuna 14 na gasar zakarin ƙungiyar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai da ƙungiyar ta Real Madrid ta samu, kuma ta samu karo na 13 ma a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Vinicius Junior ya kasance ɗan asalin kudancin Amurka da yake da hannu a cikin ƙwallaye 10 yana ɗan shekaru 21 da haihuwa a gasar zakarin ƙungiyar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai. Wanda yake da irin wannan tarihin shine Lionel Messi, wanda ya kafa irin wannan tarihin a gasar shekara ta 2008 zuwa 2009 yana ɗan shekara 21 yake da hannu a cin ƙwallaye 10 ya zira 9 ya bayar da 5 aka jefa a raga. Real Madrid ta lashe kofunan 14 daga jimillar 35 da aka fafata. Muka je kasuwar siye da siyarwar 'yan wasa na nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, N'Golo Kante, ɗan ƙasar Faransa. Liverpool kuwa ta tuntuɓi Ousmane Dembele mai shekaru 25 wanda kwantiraginsa take gab da ƙarewa. Shi kuwa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Thomas Tuchel, ya bayyana cewa zai tattauna da ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Conor Gallagher kafin ɗan wasan ɗan ƙasar Ingila ya yanke shawara. A rahoton kenan su Babala da gurasa daga fagen wasan.